أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa musulmi, yau muna yinin Lahadi, kuma a wannan yini muna karanta littafi ne na wato babban malamin musulunci Alqadi Iyad, wanda ya rubuta Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan a ɓangaren shi wato kan kare janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayani game da ɗabi'un manzon Allah da halayen shi da ayyukan shi da kuma ainihin wato zantukan shi masu tsarki masu ƙanshi, sannan kuma da wajabcin kare manzon Allah da wajabcin ainihin yin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ainihin wato tsayawa tsayin daka wajen kare martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda aka sani, yau ma wannan karatun za mu ci gaba da shi. Muna shafi na ɗari da wato 26, kuma za mu ci gaba ne wato muna cikin babi ne na 19 a ƙarƙashin dai muna cikin fasali na 19 wanda ke karantar da mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai ƙasƙantar da kan shi ne, ma'ana ba mai ɗagawa ba ne ba shi, ba mai nuna isa ba ne, ba mai girman kai ba ne, ba mai hura hanci ne ba shi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ma yana ma mutane hidima, ya yi sabin ɗinsu, ya ba su abinci, ya ba su abin sha, ya goya mutum a kan wato dabbar da yake kanta, ya zauna a ƙasa, ya zauna a in ya zo cikin mutane bai ce wani tashi, shi ya zauna a tsakiya, sai dai ina ne ƙarshe sai ya zauna daga nan wurin inda ƙarshen yake. Yana kuma zaune a jere tare da sahabbai, ba wai wurin zaman shi na daban a matsayin shi na shugaba ba, a'a, yana zaune ne kafaɗa da kafaɗa tare da su. To wannan duk da yana yi mana bayani ne game da tawadu'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kasance yana hawan jaki, yana kuma duk wanda ya yi mai gayya, ma'ana duk wanda ya yi mai gayyata yana amsa wannan gayyatan ko da bawa ne. Ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hawa jaki har ma ya yi goyo a kai. Shi ne yake yi mana bayani rahimahullah, yake cewa kana yud'a ila khubzi sha'iri wal ihalati sanikha fayujib. Mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance wato ainihin akan yi mishi gayyata zuwa ga ainihin wato biredi da aka yi na sha'ir da kuma 'yan 'yar miya da aka yi ta wacce za a ci wannan wato biredin da ita, ma miyan ma a sani wacce ma ta soma ɓaci, ta ɗan soma canzawa. Kamar mun sani idan aka yi miya ta daɗe, kamar a ce ta kwana, in dai ba a wuri mai sanyi ba ne ba, za ka ji tana ɗan canzawa. To mutum ya zamanto yana son zai ɗan yi wata ma'aduba ko zai yi wata walima, idan ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan abincin, manzon Allah yana zuwa ya kuma ci wannan abincin. Ma'ana yana cin abinci a gidan talaka, yana cin abinci a gidan miskini, yana cin abinci a gidan bawa. Haka mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yake saboda tawadu'un shi. To saboda haka fa yujibu, sai ya amsa wannan gayyatan. Qala, yake cewa shi wannan sahabi, wa hajja sallallahu alaihi wa sallama ala rahlin raffin wa alaihi qatifa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi aikin haji akan wata dabba wacce take kyamishashiya kaca-kaca, sannan kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a tare da shi akwai kaya irin wato kaman kirtani, ma'ana kaya mai kauri, irin bargo mai kauri ɗin nan. Wannan dan ya nuna ma bai sanya kaya masu laushi na alfarma, masu laushi wanda suke biye ma fata. A'a, yakan sanya kaya wanda ma fata baya ainihin gamsuwa da aikinsu.
Saboda kaskantar da kai da kuma rashin ɗagawa, haka ya kasance yake yi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ma tusawi arba'ata darahim, wannan rigan bata kai dirhami 4 ba. Faƙala, sai yake cewa: Allahumma ja'alhu hajjan mabruran, ya Allah ka sa wannan aiki na wani hajji ya zamanto wato barantacce daga dukkan abin da ke bata shi, la riya fihi wala sum'a, wanda babu riya ciki, babu kuma jiyarwa, wato da manufa wacce take ba jiyar da Allah shi kadai ba. Malam sai ke ce mana: haza, wannan kenan. Wa qad futihat alaihi al-ardu, bayan nan sai aka buɗe mu manzon Allah ƙasa baki ɗaya. Wa ada fi hajjatihi zalika mi'ata badana, manzon Allah sai da yayi hadaya a wannan hajjin nashi, sai da ya bayar da raƙuma 100 a matsayin hadaya da ya bayar a wannan hajji. Walamma futihat alaihi Makka, a lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya karrama shi ta inda aka kori kafirci da jahiliya a garin Makka, ya buɗe garin Makka ta dawo ƙarƙashin kulawan shi, kulawan musulunci. Wa dakhalaha, manzon Allah ya shiga garin kai tsaye, bijuyushil muslimin, da sojoji na musulmi. Ta'a ta'a ala rahlihi ra'asahu, manzon Allah ya sunkuyi da kanshi ainihin ga wato dabbar da yake haye da ita, hatta kada ya masu qadimatahu tawadu'an lillah, har sai da manzon Allah ya yi kusa da ainihin wato kanshi ya zamanto cewa ya taba ainihin wato qadimatahu, gaban can din, wato dan ba dan komai ba, dan saboda tawadu'un manzon Allah, tsira da amincin Allah sabata a gare shi. Ma'ana yayi ƙasa da kanshi dan yin tawadu'u ga Allah madaukakin sarki, dan kaskantar da kanshi ga Allah. Haka sallan manzon Allah ta kasance take yi. Idan yana sallah, inda yake kallo, yana kallon inda zai sa goshin shi ne, yana kallon ƙasa dan kaskantar da kai ga Allah, baya kallon gaban shi, baya daga kanshi ya kalli sama. Kuma ya kasance yana hana haka don ya koyar da kaskantar da kai ga Allah madaukakin sarki. Wa min tawadu'ihi sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin wato kankan da kai da manzon Allah ke yi saboda Allah, qauluhu, cewa shi: la tufaddiluni ala Yunus, kada ku fifita ni akan Annabi Yunus ibni Matta, manzan Allah. Wala tufaddiluni bainal anbiya, kada ku fifita ni a tsakanin annabawa. Wala tukhayyiruni ala Musa, kada ku nuna ni ne zababbe na fi Annabi Musa. Wa nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahim, kuma kada ku zamanto cewa kun ji wani kaikayi na abin da Allah ya bayar da labari game da Annabi Ibrahim, inda yake cewa qala rabbi arini an qala, inda yake cewa wato arini kaifa tuhil mauta, ya Allah ka nuna mun yaya ne idan matattu sun mutu kake rayar da su. Wannan abin da yake matacce, yaya kake yi ka rayar da shi? Allah ya ce ma Annabi Ibrahim: awalam tu'min, baka yi imani ba ne? Qala, Annabi Ibrahim ya ce: bala, imani kam na yi ya Allah, walakin sai dai dalilin wannan roƙo naka da na yi, liyatma inna qalbi, dan zuciyata ta ga irin yanda kake rayar da matacce ta samu natsuwa. Sai Allah ya ce to shikenan, ya faɗi mai abin da zai yi wanda da shi zai ga yadda Allah ke rayar da matattu. To nan shine manzon Allah yake cewa to mu muka fi cancanta da mi wannan irin tambayan da Annabi Ibrahim ya yi alaihi salatu wassalam. Saboda haka in kuna ganin wato wannan shakka ce, to mu muka fi cancanta na ainihin wato mu yi haka din, duk da wato ba abin da ake nufi shakka ba, ma'ana yana so ya san ilimi behind yanda Allah ke rayar da matacce. Ya ce to mu muka fi Annabi Ibrahim cancantan mu san haka. Saboda haka abin da Annabi Ibrahim ya yi kenan ba wai dan bai yadda ba ne ba, ba wai dan bai imani ba ne ba. Walau labistu ma labitha Yusuf fi sijini la ahbabtu da'iya, la ajabtu da'iya. Kuma lalle da ni ne na daɗe a cikin kurkuku kaman irin yadda Annabi Yusuf ya daɗe a cikin kurkuku, da wannan da ya zo ya ce ka zo sarki na kira yana son ya ganka, ya ce da ban sa sharaɗi ba, da na amsa ma wannan wanda aka aiko shi da ya kira ni. To wannan duk ba komai ba ne ba, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim a farko da dukkan wayannan hadisan da aka ji na karanta, amma duk suna karantar da cewa kaskantar da kai ba wai manzon Allah ya nuna aini gwarzo ne ko ni jarumi ne ba, kamar irin yadda zaka dinga jin wasu malamai haka nan suna faɗi, Misali, zaka ji daga cikin maganganun da suke faɗi suna nuna ainihin su jarumai ne, suna nuna su ba matsorata ba ne, ko suna jifan wani da tsoro, ko suna sukan wani, ko dai wani abu wanda yake makamancin haka. Wato suna ganin wani abun da suke yi kamar irin katobara da suke yi, ko ainihin wato jawo ta da zafi, ma'ana kwasowa da zafi na abin da zai sa kamar misali mu ce jami'an tsaro za su yi barazana, su yi gargaɗi, sai ka ji zai fito ya ce shi babu wanda yake jin tsoro, kuma in ma wani abu ne ake gani na kuskure ba zai daina ba, duk abin da jami'an tsaron ko suke ganin za su iya yi su je su yi, shi ba tsoro ke ba, yana nuna jaruntaka. To wannan ba yi tare da musulunci. Ai babu wani jarumi in dai a ce kai tsakaninka ne da jami'an tsaro ka ce kai jarumi, babu jarumi. Kai ɗaya da zaka je ka kwana a gidanka, sanda za a je a ɗauke ka, waye sanda ma an yi? Babu maganan jarumi. Kai dai kawai abin da yake jarumta, abin da kake wanda yake Allah ya yarda da shi a faɗe shi, to shine kaka canza shi, ka faɗi kamar yadda Allah ya ce. Wannan shine jarumta. Amma ba wai ka fito misali kana barazana na ka isa ba, kai da ake shugabantanka. Kaga duk wannan wato ba daidai ba ne ba. To wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kenan, ka ji kaskantar da kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma waye ya isa kama manzon Allah ya daure? Babu shi, ko ba a taɓa yi ba, babu kuma wanda ya isa. Amma shi Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya mai wannan jarabawa dan shi da kanshi ma ya yi roƙo din. Maimakon ya roƙi Allah abin da ba shi ba, sai ya roƙon cewa ya Allah, ni abin da yake zaɓi na, saboda fitunan nan da nake gani, dan in kuɓuta daga fitunan, ni na fi son kurkuku fiye da zamana a cikin yanci, har gara ina cikin kurkuku a ɗaure. Sai Allah ya zaɓa mai abin da ya zaɓa ma kanshi. Kuma a daidai lokacin da mai kira ya zo yana kiran shi na kai tsaye, kawai ka fita, sarki na buƙatar ganin shi, bai fita nan take ba. Shine manzon Allah ya ce da shine da ya amsa wannan wanda ya zo kira ɗin. To kaga wannan dan ya nuna mana mu gane yadda al'amura suke, kada mu dinga cika baki, dan cika baki bai daga cikin tawazu'u. Wa qala lil ladhi qala lahu ya khairal bariya, manzon Allah ya faɗi ma wannan wanda ya ce mishi ya kai fiyayyin wato halittu, zaka Ibrahim. Sai Annabi ya ce mishi fiyayyen halitta kake nufi? To wannan Annabi Ibrahim kenan. Wa sayatil kalamu ala hadhihi al ahadith, malam yake cewa amma dai wayannan hadisai za mu maganganu akan su ba'da hadha, bayan wannan fasalin, insha Allahu ta'ala, idan Allah madaukakin sarki ya so, za mu bayani dan a gane cewa babun wannan maganan ta ƙunshi tawadu'u ne, ba wai ta ƙunshi cewa haƙiƙanin yanda manzon Allah yake nufi Annabi Ibrahim ya fi shi ba. To za mu zo, in mun zo kan wannan babun za a gani. Shi wannan babun yana karanta da mu tawadu'un manzon Allah ne, amma ko kaɗan Annabi Ibrahim bai fi annabi ba, ba shine fiyayyun halitta ba, manzon Allah ne fiyayyun halitta. To za mu zo kan wannan babun. Mun fahimta ai ko? Ya ce mana wa an Aisha wal Hasan wa Abi Sa'id wa ghairihim fi sifatihi, daga wayannan wato jigajigan mutane game da sifan manzon Allah, wa ba'duhum yazidu ala ba'd, wasu suna da duwa akan sashi. Yace kana fi baitihi fi mihnati alihi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan yana cikin gida yana cikin wato aikin da iyalin shi suke yi. Idan suna ainihin wato tankaɗe, ko suna wanke-wanke, ko suna ainihin wato shara, ko suna dai wani aiki daga cikin ayyuka na gida, manzon Allah da shi ake yin wannan aikin. Zai ainihin taya ta aikin da ba dan yayi ba da ta ƙara samun lokaci mai tsawo wajen yin shi. Mun fahimta yi ko? To haka ya kasance yake yi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kana ya kasance yafli thawbahu wa yahlibu shatahu. Manzon Allah shine da kanshi wato yake ainihin wato zama ne ya wanke rigar shi. Mun gane ai ko? Duk wani datti idan ya faɗa ma rigar manzon Allah shine yake bi sala sala yana kawar da wannan dattin, hawar da ƙuda ke ɗiga a kai na in ya gani sai ya zo ya kama duka ya wanke wannan wurin da kanshi, zai sa hannun shi ya wanke. Sannan kuma wa ya halibu shatahu, kuma shine ke tatsan wato nono na akuyar shi. Jama'a, akwai fa'ida fa akan akuya. Manzon Allah yana cin naman akuya, manzon Allah yana shan nonon akuya, kuma manzon Allah idan ya tashi ci na naman akuya Wato yakan so ya ci ta ne a matsayin gasasshiya, ba wanda aka yi amfani da mai ba, ba wanda aka yi amfani da ruwa ba, a matsayin gasassa, shi ma akwai fa'ida ciki. Kuma manzon Allah in ya tashi ci, yana ci ne na can sama, wato kafa, cinya kenan. Kaga ita ma akwai alaman fa'ida, duka je kai bincike. Saboda haka wannan nama na da fa'ida. Yanzu ma mutane sun fara ganewa, ga cewa ana cin naman awakin, kuma akwai fa'ida wajen kiwon awaki don suna da albarka. Idan Allah ya taimake ka da wurin da za ka yi kiwon awaki, to nan da nan za ga sun cika garke. Saboda haka akwai fa'ida a wajen awaki da aka gani, ba ɗan kankani ba. Wato wannan musulunci kenan, shi yasa duk irin wayannan abubuwan za a yi ta jin su. Wa yarqa'u thawbahu, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ke gyara rigan shi, ya shanya, yayi komai. Wa yakhsifu na'alahu, manzon Allah shike dinke takalmin shi, idan takalmin ya tsinke shi ke kamawa ya dinke da kanshi. Haka ya kasance yake yi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa yakhdimu nafsahu, kuma manzon Allah shi da kanshi yake ma kanshi hidima. Ma'ana in yana bukatan zai sha ruwa, ya je ya ɗauko, in yana bukatan zai ci abinci, ya je ya ɗauko abincin, in ya gama ya ɗauka ya mayar, in kwanan ba wankake ba ne bai ya wanke. Haka ya kasance yake yi. Wa yaqumul baita, kuma manzon Allah shi ke ɗauka tsintsiya ya share gida da kanshi. Wa yaqilul ba'ir, ko manzon Allah shi ke ɗaura ma ainihin wato raƙumin shi akala. Wa ya'lifu nadihahu, kuma mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance shine yake shayar da wato taguwar shi, raƙumin shi. Shi zai ɗebo ruwa ya zo ya aje ma raƙumin ruwan, raƙumin ya sha ruwan. Mun gane ai ko? Shi ke kawo ma raƙumin ingirici, ma'ana shi ke kawo ma raƙumin abinci. Wa ya'kulu ma'al khadimi, manzon Allah yana cin abinci tare da house boy, ma'ana tare da yaron da yake ɗan aikin gida. Wa ya'jinu ma'aha, kuma manzon Allah ya kasance shi ke dama ƙullu, irin kullun da za a yi tuyan waina ya kasance shi yake damawa. Wa yahmilu bida'atahu min as-suq, idan manzon Allah ya je kasuwa, idan ya sayi kaya, shi ke riƙe kayan shi, baya ba wani ya riƙe mishi. Me duk wannan yake nuna? Duk wannan yana nuna tawadu'u ne, tawadu'un shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wato idan mutum ma ya fahimci addini yadda yake, ba zai so ya dinga dora wa mutane hidima ba. Abubuwa da dama zai yi wa kanshi, shikenan ya huta. Mun fahimta ko? Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kara mishi da ya ce, in kanatil ama min imai ahli Madina, lalle ne akan samu baiwa daga cikin kuyangun Madina, la ta'khudhu bi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su wayannan kuyangu yara kanana sukan zo su kama hannun manzon Allah, fatantaliqu bihi, su ja manzon Allah su tafi da shi, saboda soyayyar da suke yi mishi da soyayyar addini da ba addini kariya da suke yi, su tafi haifu shat inda suke so, hatta taqdiya hajata, har su iya biyan abun da suke so na buƙatar su, ma'ana abun da suke so su samu har sai zamanto sun sama. Ita tana so ta ga manzon Allah kusa da ita, tana son ta ga ta daɗe tare da shi, tana son ya je ya ga wani abu don ta ji me zai ce a kai, tana son ya je ya sanya albarka a cikin wani abu nata, ko wani abun shanta, ko wani ruwa, ko wani kayan amfani, ko ya ga wani halin da take ciki don ya addu'a. To shi yasa za ga cewa kuyanga sai ta zo ta riƙe hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ta yi ta tafiya tare da shi. Manzon Allah yana tafiya har a kai inda take so din dan ya gani, ya zamanto cewa ya amfane ta. Wannan shine buƙatar da ake faɗi din. To amma akwai wasu makiya musulunci, sai ka ji suna cewa a nan sai su dinga zagin sahabbai, ana so ne a soki manzon Allah, amma sai a laɓe a wannan ɗin shi. Wannan shine aka samu wani ɓataccen mutum a Kano, sai ya zo ya juya abun, ya yi mata mummuna fassara, saboda ainihin wato baƙin naɗin da ke cikin zuciyar shi. Allah ya kare mu. Wa dakhala alaihi rajulun fa asabatu min haibatihi ri'da. Wani mutum ya shiga wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai kwarjinin manzon Allah ya kan mishi. Yana ganin manzon Allah sai jikin shi ya fara rawa. Fa qala lahu, sai manzon Allah ya ce, hawwin alaika, da Allah kai makanka sauƙi, ka samu natsuwa. Fa inni lastu bi malik, domin ni fa ba sarki ba ne ba. Innama ana ibnu imra'atin min Quraish, ni dan wata mata ce daga Qurayshawa, ta akulul qadid, Tana cin busasshen nama. Saboda haka ni ba kowa ba ne ba, ka sama ma kanka sauƙi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, da kuma Abu Hurairah, Allah ya yarda da shi, yake cewa dakhaltu suqa, na shiga kasuwa, ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, tare da annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fashtara sarawil, sai wando. Wa qala lil wazzan, sai ce mai aunawa, zin, ka auna, wa arjih, kuma ka ainihin sanya shi wato ga abin da ya shafi wato nauyi, ma'ana awo na skeli kenan. Wa zakara al-qissa, sai ambaci kissan. Fa wasaba ila yadin nabi sallallahu alaihi wa sallam yuqabbiluha. Shi wannan mutumin da ya ji manzon Allah ya ce mishi auna kuma ka cika awon, ka tabbatar da cewa wannan awon baka rage ba, awon ya cika sosai dan haƙƙin ka ya fito. Sai wannan mutumin yayi wani timbe zuwa ga hannun annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana mai sumban dan ya sumbanci hannun. Fajazaba yadahu, sai manzon Allah ya ja hannun shi dan dai ya nuna shi ba mai takama ba ne. Amma duk wanda ya sumbanci hannun manzon Allah ai ya samu nasara. A ce wannan fatin na wannan bakin naka ya taɓo wato zufan hannun manzon Allah, ai ba ƙaramin abu ba ne ba. To manzon Allah ba ruwa ya mishi ba, amma dan tawadu'u ne shi yasa sai ya janye hannun shi. Mun gane ai ko? Wa qala, sai yake cewa hadha tafaluhu al-a'ajim bi mulukiha, abunda kake so kai yanzu, wato ajamawa waɗanda ba larabawa ba, su ne suke masarakunan su wannan girmamawa wanda ya wuce gona da iri. Walastu bi malikin, ni kuma ba sarki ba ne ba. Innama ana rajulun minkum, ni mutum ne daga cikin ku. Mun gane ai ko? Mun fahimta ai ko? Thumma akhadha sarawil, sannan sai ya ɗauki wandan. Fa dhahabtu li ahmilahu, sai na tafi in ɗaukan mishi. Fa qala, sai yake cewa sahibu shay'i ahaqqu bi shay'ihi an yahmilahu, wanda ke da kaya shi ya fi cancanta da wannan kayan nashi ya ɗauka. To amma wannan hadisin zuƙi ta malla aka ma annabi. Mun fahimta ai ko? Wannan hadisin da ke cewa wanda shine mai kaya shi ya fi cancanta ya ɗauki kayan shi, a jingina cewa manzon Allah ya faɗi wannan maganar, to zuki ta mallo ne. Al'alamatul Albani ya faɗa a cikin hadisi mai lamba ta 89, yake cewa wannan hadisin maudu'un, ƙarya aka gilbawa annabi, manzon Allah bai faɗi wannan maganan ba. Mun fahimta ai ko? In dai za a faɗa wanda ya yi nuni ya kama da haka, shine cewa saboda tawadu manzon Allah idan ya shiga ya sayi kaya kan ɗauki kayan shi da kanshi, amma bai ce mai kaya shi ya fi cancanta ya riƙe kayan shi ba, bai faɗa haka ba. Mun fahimta ai ko? To yau da a kiyaye, kun san duk abin da ya shafi manzon Allah yana da ban tsoro, shi yasa in zaka faɗi magana ka tabbatar da cewa kana da tabbacin haka take. Amma in ba haka ba, idan aka yi ƙarya kai ma ka zo ka tabbatar da wannan ƙaryan, to duk kun zama masu manzon Allah ƙarya. Kuma an ce kuma manzon Allah ya ce duk wanda ya mai ƙarya to nemi matsugunin shi a wuta. Saboda haka a kiyaye wannan maganan kamar yadda aka ji ta ɗin nan. Allah madaukin sarki ya taimake mu. In ma har za ka yi abun nan, za ka yi citing example ne, sai ka ce manzon Allah yakan shiga kasuwa ya sayi kaya kuma ya ɗauki kayan shi da hannun shi. To in ka faɗi wannan ya isa. Amma ka ce manzon Allah ya ce mai kaya shi ya fi cancanta ya riƙe kayan shi, wannan hadisin zuƙi ta mallo ne, bai tabbata ba. Idan kana son gani, ka je ka samu Silsilatul Ahadith Da'ifa na Al'allamatul Albani, hadisi na 89, kaga a mujalladi na farko kenan, zaka tarar da wannan maganan. Wannan fasalin ya ƙare. Mun dai ji bayani game da ƙasƙantar da kai da manzon Allah ya kasance ke yi. Sai alfaslul 20, fasali na 20, shine wato zai yi mana bayani game da wannan sufofi na manzon Allah wanda yake babu kamar shi wurinsu. Al'adlu, adalci, wal amana, da kuma amana. Ma'ana manzon Allah mai amana ne kuma baya cinta. Manzon Allah mai amana ne. Wal iffa, ko manzon Allah mai kamun kai ne. Manzon Allah mai kintsi ne. Manzon Allah ainihin wato mai natsuwa ne shi. Wa sidqul lahja, ko manzon Allah mai gaskiyan harshe ne shi. Mun fahimta ai ko? Manzon Allah baya irin laffuwar dauran. Akwai wani abun da ake ce ma laffuwar dauran, shine mutum ga gaskiya sai dan kewaye mata ya zagaya. Duk inda aka zo gaskiya in ya ga za ta shafe shi sai ya kewaye ta. To manzon Allah ya kasance baya yin haka. To.
To yake ce mana wa amma adluhu sallallahu alaihi wa sallam, amma adalcin shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa amanatuhu da amanar shi, wa iffatuhu da kamewan shi, wa sidqu lahjatihi da gaskiyan zancen shi, fa kana sallallahu alaihi wa sallama amanan nasi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance wato mafi amana a cikin dukan mutane, ya fi kowa amana. Wa a'dalan nas, ya kasance mafi adalci, shi yafi dukkan mutane adalci. Wa affan nasi, shi yafi dukkan mutane kamun kai da kintsi. Wa asdaqahum lahjatan munzu kana, shi yafi mutane gaskiyan zance tun sanda aka haife shi, ma'ana tun sanda ya zo nan duniya. I'tarafa lahu bidhalika muhadduhu wa idaduhu, wanda suka tabbatar da cewa manzon Allah shi yafi kowa amana, shi yafi kowa adalci, shi yafi kowa kamun kai da kintsi, shi yafi kowa gaskiyan zance tun daga sanda aka haife shi har lokacin da ya bar duniya. Wanda suka tabbatar da haka su ne muhaduhu, masu ƙiyayya da shi, su suka faɗa haka. Mun gane ai ko? Masu ja'in ja da shi. Mun gane ai ko? Ma'ana masu saba mishi, wanda in yayi nan su yi can saboda kin addinin shi. Wa idahu, da kuma makiyan shi, su suka faɗa haka. Wa kana yusamma qabla nubuwatihi al-amin, ya kasance ainihin wato inkiyar shi kafin ya zama annabin Allah, kafin a aiko mala'ika Jibril ya tadda shi cikin wato kogon Hira, ya ce mai yi karatu har sau uku yana mai matse shi, har ya zamanto ya karanta wa manzon Allah ayoyi 5 na suratul Alaq, ya zamanto da su ya zama annabin Allah zaɓaɓɓe. Tun kafin wannan lokacin ainihin wato mutanen shi sun kasance suna ce mishi, suna mai inkiya da cewa amintacce. Qala Ibnu Ishaq, Ibnu Ishaq shine sahibul Magazi, ya ce kana yusamma al-amin bima jama'a Allahu fihi min al-akhlaq as-salihah, ya kasance ana mai inkiya da cewa amintacce ne shi saboda abinda Allah ya tara mishi na ɗabi'u na kirki. Wa qala ta'ala, Allah ya ce muta'in, shi annabi sallallahu alaihi wasallam abun yi wa da'a ne famma a can, aminin kuma amintacce ne shi. Ma'ana aktharul mufassirin, mafiya yawan malaman tafsiri game da wannan aya da Allah yake faɗi ainihin a cikin suratul Takwir, sun tafi akan cewa annahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ma'anan muta'in abun yi wa da'a, samma a can, aminin kuma amintacce, ana nufin Muhammad ne. Walamma ikhtalafat Quraish, ayun da Quraishawa suka saba, mun gane ai ko, wata hazabat, kuma suka wayi gari kungiyoyi daban-daban, inda bina'il Ka'aba, lokacin gina Ka'aba, kowace kabila ta ja daga fi man yada'u al-hajar, cewa waye zai samu darajar dora al-hajarul aswad a inda yake. Haka mu sai suka ce tunda dai yanzu abun yana neman ya kai mu da yaƙi, domin duk wanda ya ɗauki alhajarul aswad ya ɗauka yana nuni da dukka ya fi mu, kuma babu wanda zai yadda ya ban ma wani. To abin da za mu yi ko mu bari duk wanda ya riga mu zuwa gobe shi zai ɗauki wannan dutsen ya aza ya mai da shi inda yake. To haka mu sai suka hukunta cewa awwala dakhilin alaihim, wanda duk ya riga shigowa shi zai ɗauka ya ɗaura. Fa idza bin nabi sallallahu alaihi wa sallam dakhilun, sai gashi an waye gari manzon Allah shine na farkon shigowa a kansu. Wa dhalika qabla nubuwati, wannan ko kafin annabtar shi ne. Fa qalu, sai suka ce hadha Muhammad, gashi wannan ne Muhammad ya zo farko. Hadha al-amin, wannan ne amintaccen nan da muke faɗi. Qad radina bihi, tunda shine mun yadda, amma inda wani shi ne ba za mu yadda ba, sai dai a yi ta kokawa. Wa anir Rabi' bin Khuthaym yake cewa kana yutahakamu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil jahiliya, yace shi manzon Allah alƙali ne, ya kasance ana kawo mai hukunci a lokacin jahiliya kafin musulunci, ya kuma zartar da hukunci kuma kowa ya gamsu saboda adalcin shi da gaskiyar shi da amanar shi da ainihin kintsin shi da kuma kamun kan shi. Mun fahimta ai ko? Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce tsira da amincin Allah sabata gare shi na hadisin da yake ingantacce, ya ce wallahi na rantse da Allah, inni la aminun fi sama, lalle ni a sama wato take na amintaccen mutum, amintaccen annabi, amintaccen manzon Allah zababbe, wannan shine take na. Aminun fil ardi, kuma amintacce a nan doron ƙasa, duk wanda kuma ya karyata haka dan wuta ne. Amma fa jama'a, wannan faɗa ta ce.
Kuma ina da ayoyin da za su goya mun baya. Kada wani ya ce ai na saurari malam ya ce manzon Allah ya ce ni amintacce ne a sama, amintacce a ƙasa, duk wanda ya karyata haka dan wuta ne. To haka magana take, amma ba manzon Allah ne ya faɗi ba. Wannan ni ne bayani na shigo da wannan maganan. Kuma wannan babu shakka ko ina za a faɗe ta, dan magana ce da take jingine da ilimi, ba magana ce da take jingine da molanka ba. Wanda ya ce yana shakkun manzon Allah mai amana ne, kaga ai dan wuta ne, tsinanne ne ai. Allah ya tsare mu da tsarewa irin tashi. Yake cewa shi Alqadi Abul Fadl Iyad kenan: حدثنا أبو علي الصدفي الحافظ بقراءتي عليه قال حدثنا أبو الفضل بن خيرون قال حدثنا أبو يعلى بن زوج الحرة قال حدثنا أبو علي السنجي قال حدثنا محمد بن محبوب المروزي قال حدثنا أبو عيسى الحافظ قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان عن أبي إسحاق عن ناجية بن كعب عن علي رضي الله عنه أن أبا جهل قال للنبي صلى الله عليه وسلم. علي yake ba da labari cewa Abu Jahal ya ce wa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kamar yadda ya zo cikin tafsirin al-Imam Tabari rahimahullah a cikin Suratul An'ami, wato hakan ya zo aya ta 33 kenan. Qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahal ya ce wa Annabi: inna la nukadhibuka, mu ba ƙaryata ka muke ba, wallahi ba ma ƙaryata ka, dan ba mu da hujjan da za mu ƙaryata ka. Walakin sai dai nukazzibu bima ji'ta bihi, muna ƙaryata abin da ka zo da shi ne, amma kai ba maƙaryaci ba ne, sai dai abin da ka zo da shi muke ƙaryatawa. Kaga me yake nufi kenan? Yana cewa ya Rasulullahi, abin da nake so ka sani, kai mai gaskiya ne, amma mu kafirai ne, ba ma son gaskiyar nan da ka zo da ita. Mu kafirai ne, so muke ka ba mu mai addinin gargajiya, addinin iyaye da kakanni, amma kai mutum ne mai gaskiya, amma wannan addinin naka tunda ya ce Allah kaɗai za ma bauta, to mun ce ƙarya ne addinin. Kaga ba wai yana tuhuma manzon Allah makaryaci ba ne ba, kafirci ne kawai, tsiya ce kawai irin ta kafiri, ita ce kawai ta bayyana. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar ga aya: fa innahum la yukadhibunaka, lalle su ya Rasulullahi ba ƙaryata ka suke yi ba, walakin bi ayatin lahi yajhadun, sai dai suna jayayya ne game da ayoyin Allah na shari'a da Allah ya aiko ka ka tallata, ita suke karyatawa, wannan ayoyin suke karyatawa, ba kai ba. Al'aya. Wa rawa ghairuhu, wani shi ma ya ruwaito, ma'ana wurin Ali dan Abi Talib, cewa la nukadhibuka, ba ma karyata ka, wa ma anta fina bi mukazzabin, kuma kai a cikin mu ba wanda za a karyata ba ne ba. Waye zai karyata ka? To da me za a yi riko? Mecece hujjar da za a yi riko da ita ha a karyata ka? Babu. Abun da ka zo da shi ne muka ce ƙarya ne, dan ba ma so, dan mu so muke addinin iyaye da kakanni shi muke so, kai kuma ka zo ka ce a aje shi, to shine muke karyatawa, dan me za a ce a aje, amma ba wai kai ba. To jama'a kun dai ji. Wakila aka cewa innal Akhnas ibn Shariqin, wannan mutumin da ake ce ma al Akhnas dan Sharik, mun gane ai ko me ya faru? Laqiya Aba Jahlin yawma Badrin, kafin a je yaƙin Badar sai ya je gamu da Abu Jahal a ranar da aka yaƙin Badar. Mun gane ai ko? Yaƙin Badar an yi shekara ta biyu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, a shekara ta biyu aka yi wannan yaƙin. To shi wannan Al-Akhnas Ibnu Sharik sai ce kai, bari dai in samu Abu Jahal in ji dai mecece hujja, abin haya kai ga haka, mun karyata shi, mun kore daga garin da yake, kuma mun kai yanzu za mu yaki da shi, abin yayi tsanani, bari mai tambaya. Fa qala lahu, sai ce mishi: ya Abul Hakam, wannan alkunyan shi Abu Jahal kenan, la'anatullahi alaihi, ya ce laisa huna ghairi wa ghairuk, a nan ba kowa a nan daga ni sai kai, ba kowa, mu biyu ne, daga ni sai kai, ba mai jin mu, ba wanda yake isma'u kalamana, zai zancen mu. Tukhbiruni an Muhammadin, yanzu ka bani labari, menene labarin shi Muhammad? Mu dai za mu ce sallallahu alaihi wasallam, in ma mu ne ba za mu kira sunan haka ba ga tsau ko. Sadiqun huwa am kadhibun, mai gaskiya ne shi ko makaryaci ne? Wannan abin da ya zo ƙarya ya taho da ita ko gaskiya ce? Faƙala Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce: wallahi inna Muhammadan la sadiqun, na rantse da Allah Muhammadu mai gaskiya ne. Kaga magana ta ƙare. Sai da ya rantsuwa ya ce ba wai mai gaskiya ba, na rantse da Allah mahalicci na, Muhammadu mai gaskiya ne shi, bai da alaka da ƙarya.
Wa ma kadhaba Muhammadun qattu, kuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunda yake bai taɓa ƙarya ba, in ji Abu Jahal. Mun gane ai ko? To akwai dai zancen da malamai suka faɗi mana wanda a lokacin da muke karanta wannan, saboda ainihin leƙawa da suka yi, sai ce to me yasa za mu yaƙe shi? Ce za mu yaƙe shi saboda ba mu san addinin, kuma dan me Allah zai fifita shi akan mu, mu a me da mu baya, shi ai mai ɗaukaka. Sai ya ta lissafin ɗaukakar da aka ma manzan Allah da gidan shi, ce duk mu a ban mu a baya. Ya ce saboda haka ba za mu yadda ba, sai dai mu mutu a haka. To kaga inda hasada ta shigo ta aikin ta kenan. To ita hasada haka take, tana mai da mai hankali mara hankali, shi yasa a kiyaye ta, mugun abu ne, hasada ce. Mun fahimta ai ko? Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba a samu wani babban mutum ba mai sarauta mai dukiya a ce shi aka saukan da alqur'ani, sai manzon Allah? To kaga duk inda hasada ta shigo kenan. Sannan ga shi ma wannan hadisi ne da yake cikin Bukhari. Wasa'ala Hiraqulu anhu Aba Sufyan. Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, sai Hirakal shi ainihin wato wannan wani title ne, Heraclius kenan, wanda title ne na wanda ya shugabanci Rumawa. Ma'ana Rumawa su ne Turawa a yau, dukkan Europe da ma America su ake ce ma Rum, mu a wurinmu musulmi. To shi Hirakal ɗin, wannan sarkin Rumawan baki ɗaya, sai yake tambayan Abu Sufyan, faƙala yake cewa hal kuntum tattahimunahu bil kadhib, shin kun kasance kuna tuhumar shi da ƙarya qabla an yaqula ma qala, kafin ya faɗa abin da ya faɗi na cewa shi manzon Allah ne? Qala Abu Sufyan ne ce la, a a a a a a a a, ba wannan, wallahi ba ma tuhumar shi da ƙarya. Mun fahimta ai ko? To kaga wannan ma wani ɓangaren zance ne wanda na taɓa karanta muku shi a nan har ƙarshen shi a lokacin da munasaba ta kai mu ga haka, lokacin da muke karanta tafsiri. Wa qala an-Nadr ibn al-Harith li Quraish, shi kuma wannan mutumin da ake ce mishi an-Nadr dan Harith yake ce ma wato Quraishawa, wato shi ma ya kasance wato kutila kafiran sabran, shi ya mutu yana kafiri shi wannan. To ya ce ma Qurayshawa qad kana Muhammadun fikum ghulaman hadathan, shi Muhammad ya kasance yaro ne ƙarami, ƙananan shekaru cikin ku, ardakum fikum, shi ya fi zamanto cewa wanda aka fi an fi yadda da shi duk a cikin ku baki ɗaya, ma'ana shi ne yake da abin da dole ka yadda da shi fiye da kowa a cikin ku. Wa asdaqukum hadithan, kuma shine wanda ya fi ku gaskiyar zance. Ku zancen ku wani zubin akwai ƙarya, shi ko tashi gaba ɗaya ko na lokaci gaskiya ne. Wa azamukum amana, kuma ya fi ku girman amana. Hatta idza ra'aytum fi sudghaihi shayba, har sai da kuka ga furfura a kai kanuwan shi, ma'ana kuka ga furfura a ainihin saman kunnen shi, wannan gashi da ke na saman kunne inda aka gana taba ɗin nan, sai da kuka ga furfura a wayannan gefen guda biyu, hagu da daman shi kenan. Waja'akum bima ja'akum bihi, ya zo muku da abun da ya zo muku da shi daga Allah. Qultum sahirun, sai kuka ce mai sihiri ne shi, ma'ana mai dabo ne. La wallahi ma huwa bi sahir, wallahi ba haka ba ne ba, shi ba mai dabo ba ne ba, mai gaskiya ne. Wa fil hadisi anhu, game da kuma hadisi, a cikin hadisi da gare shi yake cewa malama sat yaduhu yada mar'atin qattu la yamliku riqqaha. Hannun manzan Allah, tafin manzan Allah bai taɓa taɓa hannun wace mace ba da ɗai wacce bai mallaki ainihin wato ‘yancinta ba. Duk matar da ba mallaka annabi ba sallallahu alaihi wasallama, hannun shi bai taɓa sa ya taɓa wannan matar ba. Jama'a muna fahimta aiko? Yawwa, wannan dan ya maka nuni game da ainihin cewa mai amana ne shi. Ashe yanzu mutumin da zai amfani da hannun shi yana taɓa mata, matar da ba matar shi ba, ba 'yar shi ba, ba 'yar uwar shi ba, ba mahaifiyar shi ba, ba baiwar shi ba, to mutumin nan ba mai amana ba ne ba, mutumin nan ba mai adalci ba ne ba, mutumin nan ba mai tausayi ba ne ba. Domin in kana jin tausayin ɗiyarka ta cikinka, kana jin tausayin 'yar uwarka da mahaifiyarka da ainihin wato matarka, to kamar yadda ba yanda za a yi saboda tausayinsu da kake so kaga cewa wani ya taba su ta hanyar haramci, to kai ya za ka yi kai haka?
Me zai sa kai kai haka? Dan ba za ka taɓa yadda wa'annan wani ya taɓa su ta hanyar haram ba, to kai ya za ka taɓa wata ta hanyar haram? To wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, muna ganewa ai ko? To haka ya kasance. Wa fi hadisi Ali fi wasfihi sallallahu alaihi wasallam, ya zo cikin hadisin Ali bin Abi Talib, Allah ya kara mishi yarda, game da siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asdaqun nasi lahja, manzon Allah shi yafi kowa gaskiyan harshe, ma'ana gaskiyan zance, babu ainihin kewaya a maganar shi, iyakan tsagwaron gaskiya ne. Wa qala fi sahih, ya faɗi kamar yadda ya zo cikin Bukhari, wai haka, ma'ana kai canka, faman ya'dilu illam a'dil, idan ban yi adalci ba wa zai yi adalci? Khibtu wa khasirtu, na taɓe, na yi asara, illam a'dil, in dai ban yi adalci ba. Wannan wani mutum ne mai kwarmin ido, mai feƙaƙƙen wato ƙauri, mai ainihin agara, mai ainihin wato nan nama da ƙasusuwa a fuskan shi, ɗan tawaye, ɗan ta'adda, wanda shine jagoran duk masu yin ta'addanci, masu fito na fito da tsari, wanda ta sanadiyansa ake karya su, suke karya zaman lafiya. Shine ya taho ya tsallaka har ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa manzon Allah, wannan kasan da kai ba kai adalci ba. Ya kalli manzon Allah ya ce, kayi kaso kuma ba kai adalci ba. Sahabbai wani ya fige ya zage takobi zai fille kanshi, manzon Allah ya ce, a'a, ku rabu da shi, ka ku kashe shi. Shine ran manzon Allah ya ɓace, ke cewa, to waye zai adalci in ni ban yi ba? In har ni ban yi adalci ba, na taɓe ne asara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzon Allah ya faɗi magana game da shi, ya ce wannan suna nan tahowa, kuma ya yi bushara da irinsu. Ya tabbata lokacin Ali ibn Abi Talib, har sahabbai suka zo suka duba alama na wa'annan mutanen na cewa dama duka kashe su za a yi, a duk lokacin da suka tsira sai an tumɓuke su, haka za a yi ta musu har tashin kiyama. Wa'annan su ne muke ce musu a yau wato 'yan ta'adda. Su ne irin fikira, ita ce irin fikiran wannan mutane da mu ma suka bayyana a nan Najeriya da ake ce ma 'yan Boko Haram, masu kafurta mutane. Ita ke fikira na wayanda kake jin su ake faɗansu a wasu ƙasashen, ba nan ƙasan kaɗai ba, duk su ne irin wannan tafiyar ce. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Shi yasa kamar yadda nake faɗi, wallahi ka kiyaye yin kwatance da manzon Allah duk a abubuwa, in dai ba ji kai an ce ya ce ayi ba, ko ga yanda yayi ko ga aikin shi. Amma ko a labarai na duniya kawai kai ka daina sawo manzon Allah a ciki dan ka kuɓuta, saboda kada a sami ka da katobara. Kaga wannan abubuwan da ya zo yi na mugun katobarar da ya zo ya yi, shugaba ne, shugaba yanda ya ga daman ya raba abu zai raba. Kamar yanzu a nan masallacin shugaba ne ni, idan da wani zai kawo abu a cikin ku ya kawo ya ce gashi malam an ba da ka raba wa mutane, to wannan ina da dama yadda nake so na raba. Kamar ko da a nan ne misali, zan iya ba wani biyu, nan ba shi ɗaya, wannan zaɓi na ne. Kuma wanda duk na ba shi karɓa, wanda ban ba shi ba kuma kaga a cewa aka yi in an baka ka karɓa, in kuma ba a baka ba ka kame. In har ba a baka ba to kai murna an ba ɗan uwanka. Jama'a, muna gane ai ko? So da yawa yanzu ko wani abu ne ake rabawa, ba wai sai an ban ne zan ji daɗi ban, an ba ɗan uwana zan ji daɗi. Ka ba ni baka bani ba, to ka ba ɗan uwana, shi ma ya amfana, zai ci ya sha shi da iyalin shi, sai ka ji daɗi. Kai da ba a baka ba fa, kar ka ji haushi. Shi yasa Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhu, abin da manzon Allah ya baku to ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da kuma ya hana ku ko bai baku ba to ku hannu, ku wani tada abun nan. Shi yasa wani lokaci wasu daga cikin sahabban Madina, manzon Allah yana raba tumaki, a ba wa'ancan, a raba wa'annan raƙuma, a ba wa'annan dukiya, a ba wa'ancan, duk su tafi. Su sai ya zamanto cewa suka zo suna ainihin bacin rai na su ba a ba su ba. Shine manzon Allah ya ce yanzu ku ba za ku yi farin ciki ba, mutane za su tafi gidajensu da tumaki da awaki, ku kuma za ku koma gidajenku da manzon Allah yana cikin ku tare da ku yake kwana, da wanda aka ba tumaki ya je su kwana tare da shi. Jama'a, kai ka duba ka kalli, ka duba ka gani inda wannan zamanin muke ciki, wallahi in dai har kana da hankali, a ce to kai yanzu ka tafi a baka tumaki ka tafi, kai kuma wannan ba tumaki za a baka ba, ga manzon Allah nan kuna tare da shi, dan Allah waye ya fi morewa? Wanda za a ba tumaki su dami kama su hana ka kwance hankali.
Da wanda za a ba manzan Allah shine suka ce wallahi mun yarda da abin da ka raba ya Rasulullahi. To haka suka zo suka faɗi. Babu wanda ya more irin wanda shi abin da aka kasa aka bashi, an kasa an bashi manzan Allah. Wancan ko an kasa an bashi awaki, kayan duniya. Ya rage nashi yanzu. Kuma kun san yadda duniya take, yawanci in ka ga mutum yana nan a yanda yake bai canza ba, to ka bari ka gani in dukiya ta taho, musamman a irin wannan zamanin. Wallahi kaga in dukiya ta taho ba ƙaramin abin tsoro ba ne ba, musamman dukiya ta taho kuma ga ƙuruciya, musamman ga irin mata miyagu na zamani. Wani zubin ma in dukiya ta taho, to ba sai ka je ka nemo su ba, su za su kawo kansu. To babu bala'i ko a ce kana zaune zaman ka lafiya, a ce ainihin muguwa ta zo neman ka. Ka kuga ba ƙaramin bala'i ba ne ba, suna neman sa'a a kanka. To shi yasa in kaga Allah ya ba mutum dukiya, yana amfani da wannan dukiyan a inda ya dace, ya ci riba ba dan kankani ba. Allah ya sa mu dace. قالت عائشة رضي الله عنها، عائشة الله كرامة داتا ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمرين، ba taɓa ba manzan Allah tsira da amincin Allah zaɓi cikin al'amura biyu bai zaɓi ɗaya, illa ikhtara aisarahuma, sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi. Zai zaɓa a ciki wanne ne ya fi sauƙi. Wannan halal ne, wannan ma halal ne, to wanne ya fi sauƙi? Manzan Allah sai zaɓi wanda ya fi sauƙi, zaɓen ya rabu da mai wahala. Me amfanin wahala? Mun gane ai ko? Malam yakun isman, muddin wannan da ya fi sauƙin ba laifi ba ne. Fa in kana isman, amma idan ya kasance laifi ne, kana ab'adan nas minhu, ya kasance mafi nisan mutane daga wannan abun. Manzon Allah in abu ya zama laifi ne, to shine yafi kowa nesa daga wannan abun. Mun gane ai ko? Haka ya kasance. Qala, to shikenan mu tsaya nan. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu wato gobe ma dai sai mu sake karantawa saboda daɗin wannan littafi da kuma abin da yake gaya mana na sufofin manzanmu sallallahu alaihi wasallam. To abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.